Gama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Injin ya zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci da muke karatun Alƙur'ani mai girma da kuma bayani game da ma'anonin ayoyinsa a daidai fahimta. Idan ba mance ba, muna cikin suratul Yunus, kuma jiya mun kwana aya ta 10. Yau muna 10 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, da ta daidai da 11 ga watan 4, miladiya shekara ta 2022. Yau kenan mun kwashe kashi ɗaya bisa uku na azumi. Yau da gobe sai Allah. Da haka kafin mu ci gaba, akwai wannan lokaci game da kwanakin wannan wata. Mun kwashe kashi ɗaya, saura kashi biyu. Wannan ya nuna ya kamata mutum ya yi mutum shi lissafi da kanshi, ya ga wataƙila wani irin sakaci ne ya yi cikin wannan kwanaki 10, ina ne ya samu nakasu, ina ya samu raganci ko tawaya. Bayan da akwai dama da Allah kalla akwai kashi biyu bisa uku. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya ba mu abin da ake samu ciki na lada da kuma garabasa. Allah ya sa mana daga cikin wanda za a yanta a cikin wannan wata. Allah shi ma iyayen mu gafara da malamanmu da sauran shugabanninmu na gari. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, aya ta 11, ya ambata mana wasu daga cikin halayen mutane. Wannan hali ne na mutane ala wajhil umum, wato kowanne ɗan adam ba zai rasa wanga halin ba, sai dai wanda Allah ta'ala ya tsare. Shine wato yana son Allah ta'ala ya karɓa masa addu'a sa komai zaman ta ta sharri. In dai a ƙudurinsa abu kaza mai kyau ne, to ko da na sharri ne, to yana so idan yin addu'a game da shi Allah ta'ala ya karɓa. Shi kuma Allah cikin rahamarsa ga bayansa ba haka yake ba. Allah ta'ala ya ce, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra, da a ce Allah subhanahu wa ta'ala zai gaggauta mutane sharrin da sun kai roƙon makansu, mimma lahum fihi madarratun wa makruh, wato abu ne wanda yake akwai kyama, akwai zaman sa mugun abu, suka roƙi Allah ya gaggauta ma da shi. Ka yi roƙon Allah ta'ala ya saukar da asara ga dukiyar wani, misali. Ka yi roƙon Allah ya sa wani da ya bar gida Allah sa kai ya dawo. Ka yi roƙon Allah cewa wato ɗanki shi Allah tsine mashi, ko Allah shi mai kaza.
Ko Allah ya sa ya halaka. Don wasu malamai suna ganin cewa wannan aya ta sauka game da irin wannan addu'o'i da iyaye suke ma 'ya'yansu na sharri. Allah ya tsine ma, Allah ya tsine ma albarka, Allah ya sa kai kaza. To addu'o'i ne wanda ba su da kyau, amma ran mutum yana ba su wani lokaci sai ya yi su. Allah ta'ala ce da Allah zai gaggauta karɓar irin wannan addu'a ga iyalanku, istijalahum bil khair, irin karɓawa da Allah ta'ala yake ma alkhairi. To abin da ke akwai maslaha a ciki, kamar addu'a su samu arziki, Allah shi mai rahama, Allah bani dukiya, Allah bani imani da sauransu da sauransu. Inda yake Allah ta'ala yake karɓar addu'a ta alkhairi ga mutum, ita ma yana karɓar sharri haka. Allah ta'ala ce la qudiya ilayhim ajaluhum, wallahi da tuni an zartar da ajalinsu, bi ma'ana da sun halaka. In ka ce Allah ta'ala ya tsine mai ɗanka, inda Allah zai tsine mashi, da zai tsine mashi, tsinuwa kuma sai ta dawo a kanka. Don ke ce Allah tsine mashi ya zama ɓarawo, ke ƙarshe duke ki zai kwashe. In ce Allah tsine mashi ya zama ɗan fashi, ko kuma ya zama mai kisan kai ba ni ba la, ko mai satar mutane ana biyan kuɗin fansa, wata rana zai sace ki, ko ya haɗa kai da wani masu sata ki. Don haka yana da fa'ida ‘yan uwa mata, musamman ku da kuke tare da yara ko yaushe, ya zama kuna musu addu'a ta alkhairi. Domin addu'a ta mahaifi, musamman uwa, zuwa ga Allah ta'ala karɓaɓɓiya ce. Me ya samu musu karɓaɓɓiya ce? Saboda a duniya kaka ba wanda ake yi ma tsammani cewa in yi addu'a da gaske yake yi zuwa ga ɗa irin uwa ce. Me yasa? Saboda uwa ba ta da munafunci, ba ta da ƙulli ko na sisa kwabo a cikin zuciyarta game da ɗanta. Don haka yana da fa'ida ku taimaki mazanku wajen yi ma ‘ya'yanku addu'a ta ƙwarai. Duk da yaro ya lalace ya barkace, ana son ka dinga addu'a cewa Allah ta'ala ya shirye da shi. Allah ya shirye ka wani. Duk da nake ɓaci, ki saba da Allah ya shirye ka. Allah ya kyauta, Allah ya gyara halayenka wani, Allah taro ka. Wagga addu'a da kike yi, Allah zai karɓe ta, kamar yadda muka ambata, saboda ke ba munafuka ba ce. Addu'a ki zuwa ga ɗanki addu'a ce ta ƙwarai, ba ta wasa ba ce. To ana son koyo shi baiwa Allah, ki saba da yin addu'a ta alkhairi zuwa ga ainihin ‘ya'yanki. Idan zuri'a ki ta gyaru, to komi naki ya gyaru. Annabawa sun kasance suna addu'a ta ƙwarai zuwa ga ‘ya'yansu. To Allah ya shirya da mu, Allah ya gyara zuri'a mu. Allah ya ɗora zuri'a mu bisa tafarki madaidaici. La qudiya ilaihim ajaluhum. Allah ya ce, fa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana, sai mu bar waɗanda ba su fatan haɗuwa da mu, fi tughyanihim, a cikin halakar su, ya'mahuna, suna ta ɗemuwa, ai yataraddaduna mutahayyirina fi a'malihim sayyi'a, suna kai komo, suna ɗimauta a cikin munanan ayyukansu, wa maqalatihim shani'a, da kuma maganganunsu masu muni, ila nihayati masirihim al-fadhi', zuwa ƙarshen makomarsu mai firgitarwa. Wa bi munasabati isti'zal sharri ma'a karahatihi yuradu ya'ridu surat al-insan fa qala. Wato dangane da wannan wato mawdu'i ne yadda mutane suke gaggauta da addu'ar sharri, to Allah ta'ala sai bijiro mana da wani faifai na halin ɗan adam. Sai Allah ta'ala ya ce, wa idza massal insan.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Na'am. Wa idza massal insana ad-durru, idan cuta ta shafi ɗan adam, cutar nan ta talauci ko ta rashin lafiya ko wata damuwa, zai dage ita addu'a. Allah ya ce da'ana li jambi, zai kira mu yana kwance, zai ta ce wayyo Allah na, Allah ka min sauƙi, Allah ka min yalwa. Zai dage ta addu'a. Idan kasuwa ne an samu asara, zai dawo a karan kallar Allah a taimaka da addu'a, wallahi abubuwa sun lalace sun barkace, don Allah a sa baki a faɗa mai, don Allah ya ka ɗauki. Saboda menene? An shiga bala'i, an shiga damuwa. Ɗan adam haka yake, idan yana cikin tashin hankali, yana cikin damuwa, yakan dage wajen addu'a. Kamar yanayin da muke ciki yanzu, duk da ke Allah ta'ala ba wai yana suka abin ba ne, a'a, to dama ma idan ɗan adam ya tanku ya matsu, to lokacin ne addu'arsa za ta karɓu. Wannan saboda Allah ta'ala yana cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu. Wannan kene ya nuna cewa idan mutum na cikin takura, to da dama Allah subhanahu wa ta'ala yana amsar addu'arsa. Aw qa'idan aw qa'ima, yana zaune ko yana tsaye. Malamai na tauhidi sun bayyana haramcin zuwa wurin kabari wajen addu'a, ko da kuwa ba wanda yake cikin kabarin ba ne za ka roƙa, ko da Allah ta'ala za ka roƙa, don haramta maka zuwa wurin kabari ka yi wannan roƙo. Me yasa? Saboda gudun wata rana kada ka roƙi na cikin kabarin, kamar yadda muke ganin al'amura suna kasancewa a halin yanzu. To amma sun lura sun gano cewa sau da dama idan mutum ya yi addu'a wurin kabari ana amsa mashi. Wannan kuma ba wai dan addu'a tana da kyau cikin kabari, ana ganewa ko? Ba wai tana da kyau ba ne, a saboda shi lokacin da ya je wurin kabari ya yi addu'a, to a takure yake, shi yasa ya matsu, cikin matsuwa yake. Da haka nan akwai lokuta waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ayoyin Qur'ani sun yi ishara cewa ana karɓa addu'a cikin wannan lokaci. Ko da malamai sun kai bibiya sun gano a shi waɗannan lokutan lokuta ne na natsuwa, sannan kuma lokuta ne wasu na tashin hankali. Daga ciki akwai kashi 1 bisa ukun dare na ƙarshe, sannan akwai baɗin bayan sallar farilla, sannan akwai lokacin saukar ruwan sama. Duk lokuta ne waɗanda na natsuwa, wasu kuma tsoro, irin lokacin saukar ruwan sama lokacin tsoro ne. Don haka idan mutum ya yi addu'a a daidai wannan lokaci ana karɓa. Don haka ba wai Allah ta'ala ya nuna yin hakan ba daidai ba ne, a'a, yana karɓa. Amma inda suka take shine, me yasa kai sai lokacin da kake cikin takura kake roƙon Allah, idan kana cikin yalwa baka roƙon Allah? Shine abin da abba asu gare ka. Kuma wannan hali ne na ɗan adam, ba halin Zaidu ba ne ko halin Amru, a hali ne na jinsin mutum, ɗabi'arsa kenan. Wanda ya bar wannan ɗabi'a, to shi ya shiga cikin layin illa. Kamar da suke cewa duk lokacin da aka ambaci halayen mutum aka kawo kalmar illa, to ana nufin illa duk abin da bayan ta alkhairi ne. Kamar suke cewa ma ba'da illa illa alkhairu. Misali, wal asr innal insana lafi khusr. Allah na rantsuwa da zamani, ya ce hakika ɗan adam yana cikin asara. Me ya ce baya?
Illa alladhina amanu ko wa amilus salihat. In banda sai aka kawo mutanen kirki, cewa su ne masu imani da kuma aikata aikin ƙwarai. To ɗan adam idan yana cikin matsala yana roƙon Allah ta'ala a kwance ko zaune ko tsaye. Allah ya ce falamma kashafna anhu durrahu, idan kuma muka yaye masa cutarsa, matsalarsa ta kawo, marra, sai ɗan adam ya shuɗe akan kafircinsa ko kuma butulcinsa. Ka an lam yad'una ila durrin massa, kamar ba shi ba ne wanda yake roƙonmu lokacin da yake cikin cutar da shafe shi. Zaran kasuwa ta buɗu, an ka samu riba tana zuwa ruwa-ruwa, ba ka ƙara ganin shi. Kamar ba shi ba ne, ka an lam yad'una ila durrin massa, kamar ba shi ba ne wanda ya ce don Allah yana neman taimakon addu'a gajiya, je ya zo a guje a taimaka masa, ko yana kwanci asibiti ya aiko cewa Allah yana neman addu'a, ko kuma tana cikin matsala ta rashin haihuwa, ta samu ‘ya'ya yanzu, yanzu ba ruwanta da addu'a. To ita addu'a, ya ki uwa, ki ɗauka cewa ibada ce. Kina cikin matsala ko ba kya ciki, yin addu'a ibada ce, lada ake samu. Kar ki ɗauka cewa sai in kina da buƙatar wani abu za ki roƙa. Akwai wani, wato wasu halaye daga cikin halayen ɗan adam, musamman attajiri. Yana son ganin ka wurin shi kuna gaisawa ko da baka buƙatar komai a wajensa. Amma idan aka ce sai wani abu ya samu za ka taho wajen shi, to baya jin daɗi. Wannan ɗan ƙaramin misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi wato wanda attajirin son kana roƙon shi ko yaushe, akwai buƙata ko babu. Allah yana son ya zama kana tsananin buƙata zuwa gare shi, cikin halin talauci ko cikin halin yalwa, cikin halin lafiya ko cikin halin rashin lafiya. Shi nuna kai tsabagen bawansa ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bayina suka roƙi da suka tambaye game da ni, to ka ce ni ina nan kusa, ina karɓar addu'ar mai addu'a kuma idan ya roƙe ni. Ita addu'ar nan tana da halaye guda biyu ko uku game da karɓa. Wasu da dama wanda zai cewa shi ya roƙa, ya roƙa, amma kuma Allah bai ba shi ba. Allah ya ba shi. Don kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓi addu'ar ɗayan ku malam yasta'jil. Ana karɓar addu'ar mutum matuƙar bai gaggauto ba. Me gaggauto? Ya ce na roƙa, na roƙa, na roƙa, amma kuma Allah ya bani ba. Wani ma har yakan yi kato bara ya ce amma kuma duk banza. La. Roƙon Allah subhanahu wataala bai tafiya haka nan banza, ɗan uwana. Da zarar mumin ya ɗaga hannu ya roƙi Allah subhanahu wataala, to zai bashi. Kawai ka ɗauka cewa an karɓa. Sai dai karɓawa addu'ar cikin ɗaya abubuwa guda uku ne. Abu na farko, ko dai a baka abun nan da ka roƙa. Ke roƙi Allah ta'ala ya baki riba ta naira miliyan 1 a kasuwancin ki, kuma sai ya baki wannan riba. Ko ke roƙi Allah subhanahu wata'ala ya baki ciki ki haihu, kuma ki samu ɗa namiji, kuma sai Allah baki ciki kuma ki samu ɗa namiji. A dunkule, wannan shine hali na farko. Allah ta'ala yana iya baki abun da ke roƙa. Sai ga an karɓi addu'a. Na biyu, Allah ta'ala yana iya tunkuɗe miki wani bala'i wanda kafin ki wannan addu'a, Allah ta'ala ya ƙaddari bala'in sai ya same ki. Amma kuma cikin ƙaddarawarsa ta azal, Wato tun lokacin da kafin ya halicce ki ya rubuta cewa za ki wannan addu'a kuma wannan bala'in da ya tunkaro ki zai kauce. Amma da yake abin da nake ɓoye ba ki a gane ba. To Allah yana iya amsa addu'a ki, amma alaman amsa shine ya kawar da wannan bala'i. Kina iya lokacin da shiga mota ki zuwa Sokoto, wannan lokaci mota tana iya faɗuwa da ke kuma ki karye, ko kuma rabin jiki misali ya shanye, ko kuma kafafuwa guda biyu su kakkarye. To amma ila sakamakon addu'a da ki sai zama mota ta faɗi, wanda kafafuwan ta guda biyu su karye, sai kafa guda ta karye ko kuma yatsa ya karye. Kin ga nan an karɓi addu'a ki, amma ba lallai ba ne ki iya ganewa. Saboda menene? Wancan bala'in ɓoye ki san zai iya tahowa ba. Amma da yake shi Allah subhanahu wataala ya san cewa akwai bala'in kuma ya san cewa zai iya kawar da shi. Da haka wannan shine hali na biyu na amsa addu'a. Hali na uku na amsa addu'a shine wato Allah subhanahu wata'ala ya ajiye maka wannan addu'a, ma'ana ladarta, har sai an mutu an zo a baka wannan ladar ta shiga cikin aljanna. Ba mamaki wannan addu'a ita ce cikamaki na abin da za a cika maka shiga cikin aljanna. Kila ba da wannan addu'a ba, da kila littafinka ya nuna za ka tafi wuta. Da haka da wale ‘yan uwa mata, duk lokacin da mutum ya addu'a, ba shakka Allah ta'ala zai amsa. Kawai ki imani da haka. Addu'an nan ko dai a baki abin da ke roƙa, ko kuma a kawo miki da wani bala'i, ko kuma na uku a ajiye miki ladan wannan addu'a zuwa ran kiyama sai a baki. Rashin yin addu'a girman kai ne, shi kuma Allah baya son girman kai. Girman kai sifa Allah ce. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi makhsusatun fatajannabanha wattaqi. Shi girma sifar Allah ce wadda take bance shi. Da haka ku kuma bayi ku kaurace wannan sifa ba ta ku bace. Allah ya samu gani. Allah ta'ala ya ce kazalika. To haka nan dai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayatar da addu'a lokacin matsala da kuma kawar da kai lokacin da mutum yake cikin yalwa, zayyana lil musrifina ma kanu ya'malun. Haka nan Allah ta'ala ya ƙayatar da wannan aiki ga waɗanda wato masu maɓarnata, ya ƙayatar musu ma kanu ya'malun, abin da suka zama suna aikata. Allah ta'ala ya shirya da mu. Ci gaba.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Wa laqad ahlakna al-quruna, Allah ta'ala ya ce hakika mun halakar da karnona, karni karni, bi ma'ana mutanen karni. Menene karni? Karni shine shudewar shekara 100, shine karni. To ba ana nufin an halakar da shekaru ba ne, a'a, an halakar da mutanen da suke cikin wannan karni karni ne. Yanzu duk wanda muke zaune tare da ku ne cikin wannan masallaci, karnin mu guda da ku. Don me? Mun yi tarayya da juna a cikin wani lokaci, har ma mun san juna. To ba dole ba ne sai an san juna. In dai ya zamo sanda kake raye ina raye, to ko da ba mu haɗu lokaci guda ba, jama'a ba mu haɗu wuri guda ba, to yanzu muna cikin ƙarni. To bayan shekara 100 da wannan haɗuwa tamu da kai cikin wannan lokaci, to sunan wannan abin ƙarni. An gane ƙarni ko? Shine su kira suna generation su Turawa, ƙarni. To Allah ta'ala ya halakar da mutane daban-daban suka yi rayuwa cikin wasu shekaru ɗaruruwa, shine alƙurun. An Halaka da su ne min qablikum, kafin zuwan ku mutanen Makka. Lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci, wa ja'atuhum rusuluhum, kuma manzannin su sun zo musu, bil bayyinati, da hujjoji da kuma ayoyi da dalilai daban-daban masu nuna cewa su manzannin gaskiya suke yi. Wa ma kanu liyu'minu, ba su zamo suna masu imani ba saboda sun yi zalunci. Kazalika, haka nan dai kamar yadda muka hallaka da waɗancan, najzil qawmal mujrimina, muke saka ma mutanen da suka yi laifi. Wato ya isa aya, wannan daga cikin ayoyin da suke a fili kiri-kiri wanda ya kamata su zama izina ga mutum, shine ka san wane, ka san wane, yanzu kuma ya kauce, ka san wane ya kauce, kana labarin su wane kuma sun kauce. Musamman idan su wanan nan sun kasance suna zagon ƙasa ga addini ne, yanzu sun wuce an shafe su, zancen wasu ake yi ba zancen su ba. Ya isa wanda zama aya gare ka. Fir'aun ya yi abin da yake ba kafirin da ya kai shi girma a doron ƙasa da da yanzu, domin shi ne ya kira kan shi Allah. Ba taɓa samun wanda ya kira kan shi Allah ba sai shi. Allah ta'ala ya fito mana labaran Fir'auna. Ya ɗauki lokaci shi Annabi Musa ana artabu. Kusan ba a yi wani mutum wanda aka aika wa manzanni guda biyu lokaci guda sai Fir'auna. Ka gani? Amma ƙarshe ya yi shekarun da yake yi na taɓargaza. Da cikin laifukan shi ne yana yayyanka ‘ya'ya maza, saboda an ce mai zai samu wani annabi wanda zai zo ya zama sanadiyyar gushewar mulkinsa. Kuma yana bautar da ‘ya'ya mata. Amma duk da haka, bayan shekaru da yawa aru-aru, Allah ta'ala ya halakar da shi cikin ruwa, cikin mafi ƙarancin halitta, mafi daɗin taɓi, mafi daɗin mu'amala su ne ruwa. Amma Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna cikin wannan ruwa. Saboda ya zama aya gare ka, sai an ka bar gawar shi ƙiri-ƙiri. Har yanzu da shi kana da girma ko makamin da za a nuna gawar shi da an nuna maka, tana nan a cikin akwati, ba ta lalace ba. Allah ta'ala ya ce, "Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Lalle yau za mu kuɓutar da, za mu tseratar da kai, da kai da jikinka. Bi ma'ana, bayan ka mutu za mu kuɓutar da gawarka. Litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga waɗanda suke bayan ka. Wannan ɓangaren mulki ke. Idan ɓangaren dukiya ne, kana ka takama dukiya, ba ka fitar da zakka, ba ka taimakon marayu, ba ka taimakon bayan Allah, ba ka taimakon gajiyayye, kai hasali ma ga iyayen suna numfashi, amma ba ka taimakon su, ga makwabta, ga ƴan uwa, ba ka taimakawa. To an dai Ƙarun, wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati. Allah ta'ala ya ce Ƙaruna mun bashi dukiya. Dukiya ce an ka bashi, ma inna mafatihahu, dukiyar da lalle makullai, mabuɗai na sto-sto ɗin shi, mabuɗi kawai fa na ɗakunan da yake aje kaya, latanu'u bil usbati, wallahi ƙatti za a samu wanda wannan makullan suna musu nauyi. Kai yanzu ko dai ƙato guda an ce yana dakon makullan sto-sto ɗinka, ai dukiya ta kai dukiya. To ba wani hali za ka samu kanka a kan shi ba shi kana na magabaci, kuma ya wuce sai an fitar shi. Allah shi da a matsayin ki na mace, in kina ganin kina iya ruɗuwa da cewa ke matan malami ce, da haka babu ruwanki, ai zaman ki matan malami kawai ya ishe ki, amma kuma kina zagon ƙasa ga da'awa. Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misalai na matar Annabi Lutu da kuma matar Annabi Nuhu alaihi wassalam. Idan kai namiji ne, Kana ganin ai kai dan malam ne da ake cewa ka ki halin malam. To akwai dan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kai, duk wata nasabar za ka iya ganin kake da ita, duk wani hali na samun kuɗi ko mulki, to an yi magabacinka wanda kuma kai da ka ɗau sanin halin shi ka ji makomashi. Don haka abinda a guzuri kawai shi ne attaqwa, wa tazawwadu fa inna khayra zadi attaqwa. Yi guzuri ya ku yan uwa, domin mafificin guzuri shine tsoron Allah. Allah shi da Allah ta'ala ya ce kazalika najzil qawmal mujrimin. Haka nan dai muke saka wa mutane masu laifi, masu zunubi, su ne kafirai. Ku ci gaba.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce bayan mun halakar da waɗancan mutanen ƙarnona, sannan muka saka ku khala'ifa, muka saka ku matsayin masu maye masu. Ku kun gani, kuma na ishara ce zuwa ga Qurayshawa wanda sun gani akwai mutanen Adawa da Samudawa wanda suna kusa da su, da mutanen Shu'aib, duka ƙasashe ne wanda suke kusa da ƙasashen Larabawa, bar ma su da cikin su Larabawan ne, kamar Ahqaf. Allah ta'ala ce wa zkur akha Adin idh anzara qawmahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi min khalfi alla ta'budu illa Allah. Wato an rusa su, wasu sun yi ƙawa da ƙarfi, amma Allah ta'ala ya aiko da iska ya halaka su. Wasu kuma Allah ta'ala ya musu tsawa sun ka halaka, sai ga kuma kun maye gidajensu. Mutanen Fir'aun, bayan da aka halaka da Fir'aun, ai gidajensu gabaki ɗaya Allah ta'ala ya gadar da su ga Bani Isra'il. To ko yanzu Allah ta'ala yana matsalolin shawa ishara cewa waɗancan da suka ƙaryata manzanni, Allah ta'ala ya halaka su. Wanda ya halaka su sai an ka maye ku, wato an ka maye masu da ku, an ka kawo ko an ka saka su, an ka saka ku a cikin gidajensu. Don haka kada wani cikin ku ya rudu wajen karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don gudun kada abinda ya faru ya sami waɗancan mutane kuma sami. Wannan izina ce, ko yaushe kamata ya ka dinga la'akari da yau da gobe. An ce yau da gobe sai Allah, abinda ka ga ya abu ga wancan kai ma zai abu gare ka. A wanda ya ce idan gemu ɗan uwanka kama da wuta, kai ma ka shafa naka ruwa. Eh, idan ya zan baka kashe nashi gobarar gemu, to kai ka shafa naka ruwa saboda ka kuɓuta. Allah ya sauka. Summa ja'alnakum khala'ifa. Sannan muka saka ku khalifofi, ya ku mutanen Makka, fil ard, a cikin ƙasa, min ba'dihim, bayan su, linanzura, domin mu yi dubi, kaifa ta'malun, ku ya za ku aikata, ni za ku aikata, shin za ku wa'azu ko ba za ku wa'azu ba? Ku wa'azu sai ku gaskata da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirya da mu. Sai gaba.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na'am.
Tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, bayyinatin, bayyanannu, yani zahiratin, wanda an bayyane kiri-kiri. Allah ya buga maka misali da sammai, ya buga maka misali da ƙasa, ya buga maka misali da iska da rana da wata, kai ya ma buga maka misali da kai kanka. Wa fi anfusihim afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun. Kai kanka da kake yawo a doron ƙasa, kai kasancewa akwai Allah. Don mi ba kai kai kanka ba, ba kuma wani yayi ka ba, dole ku akwai wanda yayi ka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ana karanta musu wannan ayoyi bayyanatin, bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba sa neman haɗuwa da mu, bi ma'ana ba sa tsoron tashin kiyama, sai su ce iti bi qur'ani gairi hada, kai zo da wani qur'ani banda wannan, ka zo kawai da wani banda wannan. Me yasa? Saboda wanga da kake zo mana da shi yana aibanta mana allolanmu, yana wautar da gumakanmu, yana cewa gumakanmu ba a bauta musu. Haka suke. Aw badilhu, ko kuma ka canja shi, min tilqa'i nafsika, a ɓangaren daga wajen kai, wato ka canja shi kawai, ka zo da na Qur'ani banda wannan, ko kuma ka canja shi. Aw badilhu. Malati qalu hada istihza'an, sun faɗi wannan ne saboda nuna izgili wa sukhriya da gatse. Wato abin da mutum bai iyawa shine gatse, ko kuma ya zama qalu ala sabil tajriba wal imtihan, sun faɗi wannan ne bisa hanya ta a jarabta shi a gani zai iya ko ba zai iya ba. Me yasa? Saboda can an yi ta cewa Ƙur'anin nan shi ya zo da shi, kaga kenan in ya canza shi yanzu ya tabbata shi ya zo da shi kenan. Ana gane ko? To don haka sun ka ce da shi ya zo da na Ƙur'anin daban ko kuma baddilhu, ya canja wannan. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce kul, ka gaya musu, ma ya kunu li, bai kamata gare ni, bai yiwuwa gare ni, an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canja wannan Qur'ani a ban daga wajena. Dama ai ba nawa ba ne, ba ni na saukar da shi ba, ballan tana iya canza shi. Kun ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha fama da waɗannan Qurayshawa masu taurin kai. Allah ya shirye mu. In attabi'u, ni ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, face abin da an kai min wahayi kawai shi nake bi, umarni nake bi daga Ubangiji na, Ubangiji. Allah ya ce ka faɗa musu, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ni ina jin tsoron azaba ta wuni mai girma. Inni akhafu azaba yawmin azim, ni ina jin tsoron azaba ta wuni mai girma, in asaitu rabbi, matuƙar ni sabawa Ubangiji. Wannan azaba ce azaba ta ranar kiyama. Wala ya ce ci gaba.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به.
Na'am.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Qul, ka gaya musu, law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, Qur'anin ma da nake karanta muku yanzu, inda Allah ya so da ban karanta muku shi ba, da ban karanta muku shi ba. Wala adrakum, Da kuma ban sanar da ku shi Qur'anin ba. Wato wannan yanda kenan da saukar wahayin da iya karantawa duk na Allah ne. Allah ta'ala shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma shi ya sa shi ya iya karantawa. Don haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana cewa lalle bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim. Wanda Allah ta'ala ya kira shi suna rasulan ba rasulan ummiyyin, wato manzo ne ummi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu da rubutu ba. Idan wannan kalma tana baƙuwa gare ka, za ka ɗauka kamar wannan ƙasa ce. A shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na ƙasa ba ce dan an ce bai iya karatu da rubutu ba. Hasali ma cika ce, kammala ce, kamala ce. Tabbas Annabi in ka nuna mashi rubutu bai iya karantawa. Haka nan ma in ka ce ya rubuta bai iya rubutawa. Amma kuma ga shi da Alƙur'ani mai girma an saukar da shi zuwa gare shi. Wata hikima a ciki shine da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya rubutu ko ya iya karantawa, da ko ya ce wannan Qur'anin ba shi ya rubuta shi ba a yarda. To shi yasa shi kawai aiken shi an kai, shi kawai manzo ne, shi kawai shi ɗan isar da sako ne. Da haka bai iya rubutawa ba da karantawa. Shi ne yake cewa qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum. Kace da Allah ya so da ban karanta shi ba zuwa gare ku, da kuma ban koyar da ku Qur'anin ba. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wala adrakum bihi, da kuma ban koyar da ku shi Qur'anin ba. Ina ne gaba? Yawwa, yace faqad labistu fikum umran. A ina za ku tuna, ai na zauna tare da ku tsawon shekaru da yawa kafin a aiko ni matsayin manzo, shekara ta 40 cikin ku. Shekara 40, ya ku yan uwa, idan mutum makaryaci ne, ai lokacin ya kamata a ce ya yi ƙarya. In ma mutum mayaudari ne, lokacin da ya kamata a ce yaudararsa ta bayyana. Amma duk wanda ya kai shekara 40 bai canja ba, to insha Allah da wuya ya canja. Idan mutum share shekara 40 cikin hali na ƙwarai, to ba ka samun shi cikin mugun hali kuma nan gaba. Wannan ya nuna masu ilimin nafs, wato ilimin sanin halayen ɗan adam, sun tabbatar da cewa shekara 40 shekaru ne na decision, wato decision age. Shekaru ne wanda mutum yake yanke ma kansa hukunci da kanshi. Bi ma'ana, in ra'ayi ne ya fara ƙirƙirar ra'ayin shi nashi na kanshi, bai bi ra'ayin kowa. Lokacin kuma ya fara koyon gaskiya, kowaye take zai faɗe ta gare shi, bai tsoron kowa a wannan lokaci, saboda wato ƙarfinsa ya kai, hankalinsa ya cika. Kuma da Allah ta'ala yake cewa hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Wato ɗan adam in ya kai wannan shekaru na shekara 40, to ƙarfinsa fa ya kai, ya cika, ba sauran komai. Yanzu sai dai rauni a ɓangaren jiki, rauni watakila a ɓangaren hankali. Amma dai duk mutumin da bai koyi wata ɗabi'a ba kafin cika shekara 40, zai iya wahala ya koye shi. Da haka kamar yadda muke cewa, tun ran gini tun ran zane, ki koya ma 'ya'yanki tarbiyya ta ƙwarai tun kafin su kai wannan shekaru. In sun kai wannan shekaru, zai iya wahala su iya canjawa. Da haka nan Annabi sallallahu yake kafa hujja da wannan ilimin na psychology, ilimin nafs, ilimin sanin halayen ɗan adam, cewa ashe idan mutum ya kai shekara 40, to zai iya wahala ya koyi sabuwar ɗabi'a. Faqad labistu fikum umran, ai na zauna tare da ku tsawon shekaru. Malamai sun ce shekara 40 kenan, don sai da shekara 40 sannan aka aiko shi matsayin manzo. Na zauna tsawon shekara 40 tare da ku, min qablihi, kafin saukar Alƙur'ani mai girma. Ba shi ba ne ake ma laƙabi da Amin, Rasulun Amin, ko kuma Muhammadun Amin? Da ma'ana Amin, amintacce.
Wanda ana iya lamunce mishi a bashi ajiyar kaya, a bashi ajiyar duk abin da ake so a bashi, saboda amincinsa. Yadda ka bashi kaya haka zai dawo maka da su. Saboda amincinsa ne ma a ɓangaren kasuwanci Sayyida Khadija radiyallahu anha ta aure shi, alhali kuma ta fi shi yawan shekaru. Ga ta Baƙuraisha, ga daraja, ga mutunci, ga ta mai kuɗi, ga ta mai dukiya, amma ta yadda ta aure shi. Kuma auren da yawa Khadija radiyallahu anha, auren yayi saboda ta fi shi yawan shekaru, don haka ta fi shi gwagwarmaya ta rayuwa. Wasu abubuwan da suka shafi harkar rayuwa tana iya mutunta mishi kuma ya gane. Don haka nan ma lokacin da an fara saka masa da wahayi, ya rugo da gudu ya dawo gida, ya ce mata, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Wato ya zo cikin halin firgici da halin tsoro, har yana cewa da Allah a lulluɓe shi, a lulluɓe shi, a lulluɓe shi. Amma take jawo hankalin cewa wallahi Allah ba zai walakanta ka ba, saboda kuwa kana tufatar da wanda yake cikin tsirara, sannan kuma kana tufatar da, kana ciyar da wanda yake cikin jin yunwa, kana taro marayu, kana taro majiya ƙarfi, a wannan marasa ƙarfi. Sai ta me ya same ka? Sai ya ce ya ga wani abu ne wanda bai taɓa ganin shi ba. Iya ganin shi shine wannan abu. Halitta ce taɓa gani, ya gani wanda bai taɓa ganin wannan halitta ba. Yace zo in ji. In dai har aljani ne, to zan yi wani abun da ba zai zo ba. Idan kuma, bi ma'ana, zan yi wani abun da in aljani ne zai zo, za su bai ganin shi. In kuma ba aljani ba ne, to ba shi ka ni wannan abun za ka daina ganin shi. Kun ga ita ba wahayi ake mata ba Khadija, amma zamanta mai firasa, mai hangen nesa da kuma gwagwarmayar rayuwa ya sa ta sauna abubuwa. Wato sai ta jawo shi ta rungume shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman tarihi sun ce ta yaye wani ɓangare na jikinta, sakamakon haka sai daina ganin mala'ika Jibril. Ta ce, to wannan abun wasu dokoki ne sun fara sauka zuwa gare ka, irin waɗanda suka sauko zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka nan ma wancan lokaci ta ɗauke shi ta kai shi wajen ɗan uwanta, shine Waraka bin Nawfal. Shi ma yana zuwa, shi kuma Waraka dama masani ne na Attaura. Sai ce, wallahi wasu dokoki sun sauka maka irin dokokin da suka sauka ga Annabi Musa. Ina ma a ce ina raye lokacin da mutanen Makka za su fitar da kai. Abin da ya ce musu, sai ya ce mishi, awa mukhrijiyahum, yanzu za a yi lokacin da mutanen Makka su kore ni? Misa ga wannan magana saboda amincin da aka yi tsakanin shi da mutanen Makka, suna son shi. Da haka wannan sunna ce ta rayuwa, duk lokacin da ka zo da bakon abu cikin mutane, duk ƙaunar da suke maka sun kyamace ka. To shi ne ke gaya musu, faqad labistu fikum umran min qabli, ai na zauna tare da ku tsawon shekaru 40 kafin zuwan Qur'ani. In har ni maƙaryaci ne, ai ya kamata in yi ƙarya ai. In har zan iya rubuta, zan iya rubuta shi ai. Allah ya ƙone shi, Qur'ani ba nawa ba ne. Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Sai ce, na muke inda mun ko? In afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? Ku hankalta mana. Wanda ya zauna tare da ku wata lokaci cikin aminci, ai ya kamata ma zuwa ce amintacce ne, ba maƙaryaci ba ne. Allah ya shirya da mu. To ci gaba.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Allah ya ce, faman azlam, wato babu wani wanda ya fi zama maƙaryaci cikin layin maƙaryata. Domin akwai wani abu mai kama da samun confusion cikin Qur'ani wani lokaci ga wanda bai sani ba. Akwai irin wannan ayoyin na faman azlam, faman azlam, mai nuna takbiri Cewa babu wanda fi zalunci irin wani, babu wanda fi zalunci irin wani, sai ka ɗauka to kenan ya aka haka, nan an ce wani ya fi zalunci, kuma an kuma sai an ce wani ya fi zalunci. Misalin wannan, kamar azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Na Allah ya nuna cewa babu wanda ya fi kowa zalunci irin wanda ya kirkira ma Allah ta'ala ƙarya. Can kuma misali wurin daban Allah ta'ala ya ce faman azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabi, cewa babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya hana mutane yin sallah cikin masallaci kuma su yi zikiri a ciki. Na an ce wanda fi kowa zalunci shine maƙaryaci, kuma wannan jingina ma Allah ta'ala ƙarya. Can kuma daban an ce wanda fi kowa zalunci shine wanda ya hana mutane su yi sallah cikin masallaci. To malamai, musamman Muhammad al-Amin Ash-Shankiti, ya yi ƙarin bayani a cikin littafin mai suna Adwa'ul Bayan. Ya ce inda ka ji an ambaci mafi zalunci Qur'ani, ana nufin cikin rukunin wannan mutane. Wato a nan sai a ce wane ne ya fi kowa zalunci cikin layin maƙaryata? An gane ko? Wato babu wanda ya fi kowa zalunci cikin rukunin maƙaryatan mutane sama da wanda jingina ma Allah ta'ala ƙarya. An gane wannan? Sannan kuma cikin layin masu hana mutane, maruwata, ba wanda fi kowa zalunci cikin layin maruwata sama da wanda ya hana mutane su yi sallah cikin masallaci. Haka nan sauran wurare. Allah za mu gane. Don haka Allah ta'ala ya bayyana cewa babu wanda ya fi kowa zalunci cikin layin maƙaryata sama da wanda ya jingina ma Allah ta'ala ƙarya. Yanzu bi an ya kula kalaman wa yunsibuhu ila Allah. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana kuma ya zo ya jingina zuwa ga Allah, sai Allah ta'ala ya faɗa zai wannan. Walau takawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkiri magana ya jingina mana, Allah ta'ala ce la akhadnahu minhu bil yamin, ko da mun riƙe shi da hannun dama, wala qata'nahu minhu al-watin, da kuma wala qata'na minhu al-watin, da kuma mun ainihin yanke masa jijiya wannan ta waya. A Qur'ani magana Allah subhanahu wataala, ba kuma maganar annabi bace, balantana maganar bokanci bace. Allah ta magana. Aw kazzaba bi ayati, ko kuma wanda ya karyata ayoyin Qur'ani. Kenan makaryatan kala biyu ne. Akwai wanda zai kawo magana ya ce Allah ya faɗa, wannan makaryaci ne kuma shi ne mafi zalunci. Sai kuma wanda shi kuma aka kawo masa ayoyin Qur'ani, shi kuma ya karyata ya ce ba Allah ya faɗa ba. To dukkanin su makaryata ne. Kenan in har kun ce ni makaryaci ne, Qur'ani magana ta ce, to shi Allah ta'ala ya sani cewa ba magana ta bace, magana Allah ce. To da haka yanzu kai sai kuma kan mushekiya. Kenan yanzu ku da kuka karanta ayoyin Qur'ani, ku ne mafi zalunci. Allah ya shirya da mu. Wa kazzaba bi ayatihi innahu la yuflihu al-mujrimun. Yadda sha'ani yake, lalle Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa mujrimai masu laifi, masu karanta Qur'ani kuma su karanta Qur'ani, ba sa samun nasara, ba sa rabauta, ba sa samun arziki. Ci gaba.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wa ya'buduna min dunillahi, su mushrikai suna bauta ma kuma bayan Allah, ma la yadurruhum, suna bauta ma abin da rashin bautarsa bai cutar da su da komai. Suna bauta ma gumaka, suna bauta ma waliyai, Suna bauta ma itatuwa, suna bauta ma suna rayukansu ma suna bauta ma ma la yadurruhum, abinda bai cutar da su. Bautarsa in sun ta bauta masa hakan bai cutar da su. Ya za ka dage kana bauta ma abinda in ka bar shi kun bai iya maka, bai mallaki rayuwa ba, bai mallaki mutuwa ba? Ta yaya za ki kai buƙatar ki zuwa ga boka? In muna magana bauta, muna nufin dukkan nau'in ibada to bauta ce. Ta yaya za ki je wajen boka yana shimfiɗa miki dokoki kina bi, ya ce miki sai ke wanka da fitsari, ya ce miki sai ki saka wa mijinki jinin al'adarki cikin abinci ya ci, ko sai ke kama ruwa ke bashi ruwan ya sha? Wannan dokoki ne wanda idan ki biyayya a kan su, ki musu biyayya, ba shakka kamar ke bauta mana bokan ne. Ba dole ke sai mun jira ke ambaci wannan aikin naki a matsayin bauta ba, bauta ne saboda kin yi kankan kan da dokokin Allah. Allah ya ce haramun ne a sha fitsari, ke ke sha. Haramun ne a yi wanka da fitsari, ke ke wanka. Haramun ne a ba wani najasa ya ci, ke ke ba shi ya ci. Wannan bauta ce. Waye shi boka? Waye shi? Waye aljani? Duka da ke da shi duka bayan Allah ba. Ku nemi buƙatar ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muku. Ma la yadurruhum wala yanfa'uhum, kuma in ma sun bauta mishi bi amma da su da komai. Ai shi kan shi in je wurin shi bokan ko malamin da ku kira suna malami, to asali ma dai zai roki Allah ne. Don haka kasuwa ce wadda ta buɗu a halin yanzu. Mun sani da can bokaye suna shigowa cikin daji, can suke bukokin su zauna, amma yanzu bokaye sun samu certificate, sun samu yanci, suna tallata kansu cikin gidan rediyo. Kuna ko ba haka bane? Ka gani tallakan suke yi. Mutum ya zo sai maka ka taho yankan wuka ne, wani rantsuwa yake cewa wallahi wallahi yankan wuka buƙata ka sai ta biya. Ku bi hatara, ku bi hankali. Wani ce maka shi ba tsafi yake yi ba, wani ce maka zai iya maka girka ya kawo maka aljannu. Ko kuna zuwa wurin mai da masu ƙaryar su yan baiwa gare su tara, ana ba kulle magunguna kuna sakawa, a kulle miki laya sa kanki, bayan da can ku ne kuka ta yaƙi don abubuwan da kun dawo kuma da gaske. Ai hatara, domin imaninka nan take ne wani zai zuwa ya sace maka shi. Wallahi ku jingina bukatun zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku bi a hankali. Ku je ku karanta hadisin Mu'az bin Jabal, Mu'az, aywa, Mu'az bin Jabal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi: ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillah. Yace ya kai yaro, zan koyar da kai waɗansu kalmomi masu tsada, ka kiyaye Allah, shi kuma Allah sai ya kiyaye ka. Da haka ka cigaba da bautan Allah, abin da Allah ta'ala sai ki yi, abin da ya hana kuma ki hannu. Shi kuma Allah ta'ala sai ya tsare ki, zai tsare ki. Tsarin Allah shine tsari, saboda shi ne yake kallon ki koyaushe, bai gushewa. Sa da ke kike bacci, to shi Allah baya bacci. In za ku yi roƙo, roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ki nemi taimako, ki nemi Allah taimako. Har yake cewa: wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani cewa al'ummar duniya gabaki ɗaya ta kakkaf da za su haɗu gaba ɗaya akan su amfani da kai da wani abu, ba su isa amfani da kai ba, sai dai dama da amfani da dama tun farko Allah ka gani zai amfane ka. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka Illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Haka ma da za su haɗu akan ainihin su cutar da kai da wani abu, to ba su isa su cutar da kai ba sai dama da abin da dama Allah ta'ala ya kaddari zai cutar da kai. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Yace an ɗauki alƙalumma, an gama rubuta komai da komai, kuma takardu sun bushe. To ta ya za a yi ke da ke karanci cewa takardu sun bushe, an ɗauki alƙalami, kuma ke tafi wurin wani halitta a wajen halitta irin ki, kuma ki ce wai wannan abin da Allah ta'ala ya kaddara gare ki wai a karkare shi? Wannan ba hauka bace? To ku bi a hankali. Maqadirul umur, abin da Allah ta'ala ya kaddara an rubuta su ba a shafewa, shi kaɗai kawai zai iya shafe su. To ki roƙe shi ya shafe shi Allah subhanahu wataala, ba dai boka ba. Ku bi a hankali. Allah ya shirye mu. Wa yaqulun, suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Su mushrikan Larabawa masu bauta ma gumaka suna cewa ba bauta musu muke yi ba, a'a, suna ceton mu ne zuwa wajen Allah. Kenan sun yadda akwai Allah kamar yadda ku ma kuka yadda akwai Allah. Sai dai mi inda zai ka saka shine ba su ɗauka cewa ba wai wannan bauta da suke yi wai kamar suna bauta musu ne. Abin sun ka ɗauka wannan bauta suna neman ainihin ceton wannan gumaka ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kun ga wannan ba daidai ba ne. Allah ya shirya da mu. Sai ya ce, wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allah. Qul, ka gaya musu, atunabbi'una Allah, shin yanzu kuna ba Allah labari ne yanzu ga abin da shi Allah bai sani ba? Bima la ya'lam, ga abin da Allah bai sani ba, fi samawati wala fil ard, a cikin sammai da kuma ƙasa. Amsa shine ba ku isa ku ba Allah labari ba. Allah ta'ala ce subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbatar masa shi Allah, wa ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka ya girmama, amma yushrikunahu, ga abin da suke haɗa shi da na shirka. Allah ta'ala ya shirya da mu. Kuma bisa dukkan alamun lokaci yayi nan zaka kama dakata. Muna fatan a wannan makon daidai Allah shi karɓa muna, kuskure kuma Allah shi Allah ya mana gafara. Muna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.